Sheikh Isa Ali Pantami, wato Hafizakallah, yakan ajiye wani magana wani lokaci, magana na yana make sense, kuma in mutum ka processing shi, kaga kamar maganan nan gaskiya ne. Ba masu mi ba ne, shi yasa ba kowane lokaci zai same shi right ba, amma akwai a lot of times da yake yana ajiye magana, kaga maganan nan karara gaskiya ne. Kamar wannan lokacin ga da kuke sauraron Qibla FM, akwai wani maganan da na ji ya yi, wani bayanin da ya yi, maganan nan gaskiya ne, kuma abin yana ci mana tuwo a kwarya. Akwai wani ɓangare musamman cikin maganan nan da yake ya ring, wato wannan alarmin nan da ya raise, kuma unfortunately wasu mutane ya faɗi bai faɗi ba, they still go ahead and do it. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Gabanin mu ci gaba da wannan short wato presentation na wato explained, website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. A kan wannan site mu akwai shirye-shirye mu kala-kala, akwai kuma nambobi mu da ake daukawa ya kira mu don lokacin da muke shiri. In muka buɗe phone lines, in kana da wani contribution, you welcome ka kira ka zo ka tofa albarkacin bakinka. Amma ku tuna, Qibla FM ba zuwa gaya, Qibla FM ba shigowa gaya, Qibla FM ba kira gaya. Gonan Fuad Umar ba shiga shi an sa takalmin ƙarfe da hulan ƙarfe. Shine fact nan number one. Ya kamata mu fahimci wannan, domin yana damuna in na ga wani ya shigo gonan Fuad Umar ya zo bai sa takalmin ƙarfe ba, kaya ya sassauke shi, yana fama gashi nan ya ji. Ban so wannan, ban so. Shi yasa nake tunatar da ku all the time, wannan taken Qibla FM, ba a zuwa gaya, ba shigowa gaya, ba kira gaya. Gonan Fuad Umar ba shiga shame shan sa takalmin ƙarfe. Sheikh Professor Isa Ali Pantami Hafizahullah, wato mutum ne da yake in his own ways yana da wasu contribution da yake yana chalk, yana ya chalk maka wannan contribution nan cikin wato aikin shi, be it professionally, ko mu ce commercially, da kuma wurin addini. Ba ka samu shi 100%. Every now and then ya yi tuntube, kuma ya tuntube kuma dole an samu wanda za su nuna tuntuben da ya yi, kuma su kawo hujjojinsu da dalilansu su aje. Shi kuma a matsayin shi malami, shi ya process inda ya ga mistake shi ya correct. Ya ga mistake na ganga nan ga ya yi tuntube, shi ya correct abin da no problem. Wannan daidai ne, wannan daidai ne. Kuma ina ce shi da kanshi ma ya san kamar haka abin yake, ya ta samun shi wrong. Amma matsala game da wasu malamai shine in malami ya kuskure, ya gan kuskure, akwai wasu ɗalibai da su duk yanda za su yi su hana malamin nan janyewan kuskuren shi, sai sun yi, domin suna gan kamar in malami ya janye ce ya kuskure, to an kaskatar da shi kenan. A kunya kama malam, an ce bai san bai da ilimi, bai sani ma ba, shi yasa ya zo faɗi. Gashi na yanzu ga a kaka je malam, kaka je ka ce ka janye, kaka je sun kada mu. Da wasu malamai da dama daga Nigeria, musamman a Nigeria, kafin ka zo kana batun Ghana, Niger da sauransu duka, sai ka bi Nigeria. Dole ne tumbin wannan kenan na West Africa kuma na Africa gaba dai. Shi yasa shine matsalan nan. Malaman kuma wasu kuma self serving yana damun su. Malam ya saya kuskure, ya saya mistake, amma da wuya gan suna retract wasu mistakes su. To wasu wannan mutane nan suna nan. To su kuma malaman na ya kamata su yi very careful da wannan element nan, su san kamar suna hura su ne, suna hura su ne. Don akwai malamin da za ka ta jin wazin shi, in aka tambaye ka so nawa ka taba jin ya zo ya janye ko ya clarify wani abu da ya faɗi, ba ka kira ya fi so biyu. Me yasa ba ka kira ya fi so biyu? Amma ka duba legends na jiya, na zamanin da, wanda yake karatun da suka yi da littattafan da suka rubuta, malaman zamanin mun gaba su kama kafafuwansu, amma su ka gansu almost every day, kafin mai shi tashi ma shi ya yi correction, shi ya janye wasu maganganu.
Shi an kawo mishi wani, wato an pushin shi da wasu hujjoji ya janye. Yana happen haka, amma generation mun ga it's quite different, ya yi different. To me yasa ya kamata su aje wannan ego nan gefe, su bari muna jin su suna yin haka nan, suna janyewa duk lokacin da suka yi mistakes? Su bari muna jin su. Don wani malami na da wani lokaci an yada wani bidiyon shi, ka gan shi wani kuntun bidiyon shi, ga wani abin da ya faɗi ba daidai ba ne, ba correct ba ne. An yawo da shi shekara 1, shekara 10 ya zo ya wuce, kana tambayan shi malami yana da rai, shi a ce maka eh, yana da rai. Shi kai mamaki, shin bai gan wannan bidiyo ba? Bai gan wannan hujjojin da malamai suka kawo ba? Bai gan ayoyin da aka kawo ba? Hadisan manzo Allah da aka kawo bai gani ba? Shi kai mamaki. Mai shi nan ta kasa sai ce maka kaman an juya mishi magana ne. To da aka juya maka magana, me yasa baka fito kai kuma ka aje maganan daidai ba? Inda za ka gan kaman girman kai ke hana wasu malamai yin wannan abin nan. Amma ka biyo shi ta kasa, shi ce an juya mishi magana ne, amma bari ya yi maka bayani. To ka gaya mishi za ka recording shi ka yada ya so a nuna kama abin da ya faɗi na kuskure, ya ce maka a kai dai bar su, mun sai gaban Allah. A kai dai bar su, bar su su ta yi. Kaga wannan yaudara ne. Kai ka ce an juya maka magana, maganan ka faɗi wani baka ja ka juya. Yanzu ana so a record muryanka a gwada wa mutane kamar abin da ka faɗi na wannan shekarun nan karya ne, kuskure ne, ka janye. Amma sai ka ga malamin da yake gan kamar wannan abin ya sa shi kunya, wannan abin an ce bai da ilimi, shi ya nemo anyan da zai biyo, shi ya ce maka kai dai ƙyale su, bari su ta yi. A duk kana ji duk abin da suke fa Allah yana rubutawa. Mun gamu gaban Allah. Kaga wannan kai ka samani imani ne fa ya sa malamin ke yin haka na a self-serving ne, yana protect sunan shi, kada fito da maganar shi bibiyu a za a ce malam jiya ka faɗi kaza, yau kuma ka zo kana faɗi kaza, she mai shin ya kiya. Amma kai da kake duban abin nan ta sama sama ba ka gano kaman game ne, amma yana yi ne domin protect image shi. Amma shi ya ce maka wa bari ma Allah, sun gamu gaban Allah shi da mai shin malam ba shi yake nema ba. Wannan maganan da ka faɗi nan ya cutar da mutane. Shi yasa in aka kawo maka aka ce maka kaman ka yi mistake, ka faɗi kaza, maza maza bari a fito da kai ka zo ka gyara maganan nan. Amma wani kai bari su ci gaba suna fara mun gamu gaban Allah, ba gaskiya ba ne. Bai da abin da zai kare da shi, kuma bai da bold ya fito kuma ya zo ya ce kamar ya kuskure. Shine matsalar malaman nan. Ya kamata su bar wannan abin nan. Dole ne mutum sai ka mai da kanka mala'ika. Kai ba mala'ika ba ne. Amma I don't understand. Wasu malamanmu, musamman malaman da suke Nigeria, suna force su mai da kansu mala'iku. Kai ba mala'ika ba ne. Ku ta nuna wato class, kuna fitowa kuna gyara maganan da kuka faɗi da ba daidai ba ne. Abin da kuka ga ana yadawa cikin maganganunku da ba daidai ba ne, ku ta yin bold kuna fitowa kuna gyarawa. Amma wani ana jira ranar Juma'a ya kai ya zo gyara. Ranar Juma'a ya hau kuma shi wani sabon kashi, bai gyara na jiya nawo. Wanda ya yi shakarin jiya mai warin nan bai wankewa, shi ya karo sabo kuma ya zo zuba. Ya zo zuba ya bata iskan wurin nan duka. Me yasa kuke haka nan? Me yasa kuke haka nan? Ya kamata ku ta yin bold. Ai sa yanzu abin yana da very strange, strange. Malami ka ayinka mutum, kana ci abinci kana kashi, kana samun ciwon kai, kana, kai mutum ne. To bari ana gan wannan mutuntakan nan, in kai kuskure ka zo kuna gyarawa, amma ba ku ji, kun mai da kanku mala'iku. Me yasa? Ku ba mala'iku ba ne. Kai, ku ba mala'iku ba ne, ku ta gyara abin nan, ku kai mistake, ku yi na ku yi bold. Ka ku bari a biyo ku ta ƙasashe kuna cewa kaman, kai kana ji, a sharri suka mini, kai dai ƙyale su, ƙyale su, mun sai gaban Allah, bari su ta yadawa. Ƙarya, fito ka zo ka ce sharri ne, ka kawo hujja, ko ka janye maganan nan ka ce ka wanke kanka, shine adalci. Amma kai dai ƙyale su, su ta yi. Mun gamu gaban Allah, suna bata ladan su ne. Ai duk abin da suke Allah yana rubutawa. A'a, kai magana kana batar da mutane, ka ce wa bara ta yadawa, gamu gaban Allah. To ka janye ka ce baka da hujja kawai. Shi a san kamar malamin nan ya yi mistake. Ya yi mistake. Shine maganan nan duka.
Amma kuna son ku nuna isa by any means, ku nuna kaman kunan you're so perfect, hey, you're so pious. Abin nan yana da disgusting, yana bai da ban sha'awa, bai da ban sha'awa sam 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 sam. Ni mutum da ke burge ni shine mutum da ke admit mistake, yake admit wato wrong shi, kuma bai kunya faɗi kamar kai ka zanga yayi mistake nan. Listen, yadda wannan nan ga abin da na fahimci na gaskiyan, gashi nan nan, gashi nan nan. Ni na ga mutum kaya ka nan tun wani ranar nan ban damun ka da magana jiyan nan kuma. In dai ka clear abin nan, sai dai ka kawo mana wani indication ya nuna kaman kana yin shi ne for convenience. Maybe an ce za a baka wani abu ne, shi ka je ka juya magana na at that time. Da wannan lokaci, timing da kai magana da shi nan, shi zai sa ba mu karɓan magananka. Mun san kaman inda ba domin lokaci ya kai za a maka wani alkhairi ko za a baka wani abu, da ba ka janye ba, da baka faɗi ba. Shi ke cikin abin da ya sa sincerity mutum yake da very important, yake da very important. Amma in aka zo in aka ce maka kaman, oh, ka yi wani maganan da yake na karya wanda ba daidai ba ne last year, sai ka ce kai, ai ranar da na yi magana washe garin ana fito na gyara magana, ba ka ji ba ne? To bari in aika maka, sai ka turo mai shi sabon video nan, gashi na evidence. Wannan lokacin nan ya san kaman ba ka janye ne domin wani convenience ba, domin tun wannan lokaci ma ka gyara abin nan. Amma mutanen malamai na zamanin ga, mafi yawancinsu daga Nigeria, mutum ya yi kashi mai wari amma ya taking shi shekara 20 sannan ya zo gyara. To wannan shekara 20 da kake bari ko kuke barin irin wannan maganan nan, kun san mutanen da kuke batar da su cikin shekara 20 nan ko shekara 30 kafin ya taking ka ka zo ka wangan. In ka tambaye shi wannan mistake da ka yi nan cikin karatun kan nan, shin ba ka sani ba ne shekara 30 da ya wuce duka da kai shuru ba ka san ka kuskure ba? Shi ce maka a ya sani, amma ai sun san ya yi kuskure, ba abin da yake nufi kenan ba, amma kada ƙyale su su ta yadawa, mun gamu gaban Allah, mun gamu gaban Allah. Fito ka zo ka ce ka yi kuskure, abin nan ba gaskiya ba, shi ka gyara. Haka ake karatu. Sai yasa wasu na ba malamai ba ne, wasu ba malamai ba ne, domin in kai malami ne, ka cika malami, wanga tsarin garuka ya kamata ka sani, ya kamata kun sani. Shi yasa da yawa mutanen nan, na ce mutanen nan domin na ce muku da yawansu ba malamai ba ne. 99% su da suke zuwa boldly su ce su malamai ne, ba malamai ba ne. Wannan shine gaskiya, wannan shine gaskiya. Aka ce maka mutum malami ne, ba ƙaramin title ba ne fa, musamman kuma ce maka malamin addini, ba ƙaramin abu ba ne. On top of it kuma ce maka malamin addinin Musulunci, wai wai wai, babban aiki ne, babban aiki ne. Amma yanzu fa ya zama sauƙi. Ya kake ka zama malami? Shine ka sayi waya na irin waya yi na wanda ake sayar shi irin China made waya na wani, in dai wayan ya kunnu kawai, ka samu wani fitila ka kunna wani lungu ka aje kai, ka fito kawai ka zo ka yi wa'azi. Ka kamo wani babban malamin da aka san shi mai ilimi, ka aje shi, ka zuzzuba mishi zagi masu zafi, ka nuna kamar kai kana da imani. Daga nan ka samu wasu mutane ɗaya biyu su fara following ka, suna bin ka. Ka gan kai kuma ka fara shiga kenan. Amma anyan da abin da kake yin ga malanta kenan, tambayan kenan fa. Irin wannan strategy suke fitowa da shi, irin wannan tsari anyan da suke fitowa da shi kenan. Ana nan ana nan, kaga wani sabon malami ya bayyana, amma da wani anya ya bayyana? Ba da karatu ba, ba wai ya je wani abu wani wuri aka ga ka ce kai kai, malami ya malantu, an ga haske ilimin shi, shi aka kawo shi ana, ba haka nan ba ne. Zai duba ne cikin malaman nan wanda suke zo su aje karatu su yi karatu, wanda ba su cikin sharri cin mutunci, wanda suka san girman kansu da girman addinin Musulunci, zai nemo cikinsu, sai ajiye mai shi, ya kunduna mishi zagi, ya ci mishi mutunci, ya mishi maganan karya karya, lallan kusa magana, kwakwaba mishi kashi, sai a cire wani minti da ya kawai a yada kan TikTok.
Da an yada shi kenan, sha fara tambayan wane ne, wane ne kai. In malami ma ya gan kama abin yayi na ɗaya, yayi na biyu, ba ji shi ba. To yanzu ya yi video, shi hada da wayan kiran shi, shi sa namban shi ma kai, ka gan ga namban malamin kai, wa kira shi. Ka gan ya je, wato duk dabaran da zai yi. Amma da malamin shi kuma bayan ya yi wannan anya ya zama malamin na irin wannan malantan, in ya gama, to yanzu shi ya canja harshen shi. Yanzu wai ya shi bai cin mutunci kuma. Yanzu in aka wani taro, shi ka gan shi ma je wurin nan. Ya sa kanshi cikin malaman dole fa. Kun gan strategy social media kenan. Daga kan Facebook da YouTube da sauransu, yanzu malaman suka yi taro, shi ka gan shi ma ya zo wurin nan, a yi hoto, an gan sheik kaza, an gan sheik kaza, ta bayan kuma, ga mutumin nan, a ashe shi ma babban malami ne. Don me? Domin malamai sun tattaru, shi kuma ya zo wurin a yi hoto da shi, an yi video da shi. Daga nan wasu sun doke shi kaman malami kenan, domin yanzu ya force, ya tura kanshi tsakanin malaman nan. Ya force, ya yi dabara tun bai san su ba, tun ba su san shi ba, amma ya yi dabara ya shigo cikinsu, shi kuma ya zauna su yi hoton tare. Yanzu daga wannan lokacin kuma wasu malaman kuma she su karɓe mai shi nan da hannu biyu. Abin da ya sa za su karɓe shi da hannu biyu, cikin wannan malaman da yake tattabawa yake zagin su, shi wanda zai karɓe shi da hannu biyun kuma suna da matsala da shi. To daga nan kuma an fara bashi information, shi sa ana tsoron shi. Tsoron shi ta fara yi ma wannan sabon malamin na ba wa domin ilimi ba, domin shi bai da wuya ya zo ci mutuncinka. Domin an fara bashi maganganu ta kasa da zai zo yana fadiwa game da mutane. Haka za ta yi mishi. Ita ka gan shi tsakanin malamai kamar malami ne, ba malami ba ne. Suna nan da yawa haka nan. 99% su ba malamai ba ne. Malami musulunci, addinin musulunci babba abu ne, babba abu ne. Amma yanzu ga da waya kawai kana ka mai da kanka malami. Da waya, waya kawai kana ka mai da kanka malami, ka zo ka zauna kawai kana magana. Balle ma in kana jin larabci kadan, ka gama aiki. Kana jin larabci kadan, aka ci abinci. Abin da za ka yi kawai ne, kai zo ka ce kai malami addini ne. Ka gama da larabcin nan, ka zauna ka yi wani haka haka kadan. In ana nan kwana biyu, in ka gan kaman ka tattara mutane kadan kai kuma, amma sha Allah bai yi ka kana da abin hannunka ba, kai ba tajiri ba ne. Daga nan sai ka buɗe wani ƙungiya kawai. Bai kare ba. Sai ka buɗe ƙungiya, ka ce kama kana duba wani marayu da wani talaka unguwa ka ka kuɗi. Amma da ka je unguwan malamin nan, ka je ka duba talakawan da suke gidan shi, gidan shi ba kyau. To, shi wai yana duba marayu da talakawa. Yunwan da ke gidan shi ma ba kyau. Ina ga amanan mutanen da za sa hannun shi ya te ya ciyar da su, ya duba su. Yasa da yawan ba su yi, su suna sa su manyan sutura ne da kuɗin. Manyan motoci da cin manyan nama. Na faɗi, na faɗi, na sha fadiwa. Da yawan su ba su yi. They don't care. Kai mai sauraro, kana gan kanka kai ba kowa ba ne, kina gan kanki ke ba kowa ba ne. Amma tsoron Allah da ke cikin zuciyanka da zuciyanki ya fi na wasu wanda suke kai kansu malamai da yawan nawo. Wannan gaskiya ne. Ba ka ganewa, ba ka sani ba, she kun gamu Darussalam. Gan kaman kai kana kuskure, ka san kuskurenka, ba ka pretend. Sannan kai ba ka zuwa ka karɓi kuɗin marayu da talakawa ka ce za ka je ka ciyar da wani, balle wannan mummunan abin ya paint hannunka, kana kai kiyoma a gan alama kai kana ciki. Tun duniya ma kana gan mai ciki, kana ga wani na ya ci abin kuɗin bai bari ya yi shawa, ka gan shi cikin duka ya yi duhu. Yasa da yawan nan ba malamai ba ne, shine fact. Ba malamai ba ne. Ina faɗi all the time. Abin da yasa da yawa sun san su ba malamai ba ne amma suke shiga cikin wannan fanni domin me? At-ta'am. Abinci. Abinci, yunwa. Yunwa. Sai mai shi shiga ciki ya yi. In mai shi kuma ya kasance kuma bai jin larabcin, bai san kuma Alkur'ani dan kaɗan ba, ko bai san wani hadisan kaɗan ba, She ya yi kamar shi kuma malami ne, amma malamin boka. Shi bi wannan hanyar kuma, shi ma ana kiran shi malamu. Shi kuma wada addini, shi ma zai shiga aikin wai roƙon Allah, malam za kira shi. In ka zo wurin nan kullum da safe ka gan ga buta na alwala, ruwa na ciki ya zo aje gefe, ga shi kuma nan ya kama kanshi ya dunkule kamar wani wato beram da ke jin sanyi, ya riƙa kuma tasba hannun shi ina haka, baka gane me yake ja, wani irin zikiri yake yi, baka gane ma, yana haka, ita haka, ita haka. Da ka zo shi aje kawai, ka zo ka mishi magana, shi mai ce maka ka share hawaye, Allah ya nuna mishi abin da ke damunka, insha Allah tun da ka zo wurin shi buƙata ya biya. Shi kuma ana kiran shi malami, za kira shi kuma haka ake kiransu. Shi kuma nan zai ci da addini amma ta wani anya daban. Nan kuma shi kuma wa Allah ya gwada mishi wani ababa, yana nuna mishi abin da ke damunka, et cetera, et cetera, yasa ya magance maka abin nan. Shi kuma kana zuwa nan ibar ka zuba mishi kuɗi da yawa. The next day in ka zo, shi baka wani ruwa kankani, ya ce kaman ga shi nan, te ka yi ka za ka da shi, buƙata ya biya. Ka je ka yi wannan abin nan, ka zo na kana zaune wuri na shekara 30 ba abin da kake gani, hankalinka ina yake? In ka komo wurin wannan malamin ka ce mishi, "Malam, ai wato abin da ka bani na yi amfani da shi, buƙata bai biya, ban gan komai ba malam." Shi malam ya ce maka, "Kai baka sani ba ne, ai Allah abin da bai maka alkhairi bai baka. Shi yasa hana wanda bai baka da ya hana kan nan alkhairi ne, yasa buƙata ya biya, kuma gida." Kaga da wannan magana kuma an canye ka. To in dai wannan shine abin da malamin wanda shi kuma ce shi ma malami ne, in shi dai faɗi wannan dai faɗi maka yasa ka bashi wannan babban kuɗin, ai wannan maganan ga ko kai da kanka ba ka fidda kuɗi ka komi kana zaune gida ma ba, ka san kamar haka Allah ke yi. Ko ba ka fidda kuɗi ka yi komai ba, ka san Ubangiji Azza wa Jal haka yake yin shani shi. To amma ka gani strategically wani ya karɓi kuɗi hannunka ya faɗi maka abin da yake ko yaro kankani yana zaune gida shi ya sani. Amma ka gan nan sai ka taso domin me ya shirya kanshi, ya prepare kanshi kamar shi ma malami ne. Wanga kuma yana cikin category da muke maganan nan, wanda suka sa kansu cikin malanta ba malamai ba ne. Ba malamai ba ne. Yasa akwai wanda yake wurin karantarwa ba malamai ba ne, wurin ta hanyar ga kuma ba malamai ba ne. Amma duka sun use maka wannan kalmar malami, kuma ka kira shi malami ya respond. In ba ka kira shi malami ba, kamar yadda Sheikh Professor Isa Ali Pantami ya faɗi, wai she mai shi ran shi ba ta she hushi. Gaskiya ya faɗi. She mai shi ya hushi, ran shi ba ta, ka kira sunan shi ma ba ka sa malam ciki ba. Ma shi da kanshi ya san shi ba malami ba ne. Social media ke nawo. Social media. Yanzu kowa na neman nashi jama'a ne, kowa na neman nashi mutane. Wannan malaman Najeriya, na malaman Najeriya da yawa da ke kan social media nan, Dubai nan. In za ka zo, ku ji da kyau on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Malaman Najeriya da daman su Dubayya da suke kan Facebook, su TikTok da sauransu. In za ka zo ka lissafa tsakaninsu, ka cire malamai, ai na ce muku malamai Najeriya da ke kan social media. Amma in za ka zo ka cire malamai da ke tsakaninsu Dubayyan nan, in kai daɗin kai ka samu 1% su ne malamai. Sauran 99% nan suna kira kansu malamai ne, ba malamai ba ne. Ba malamai ba ne. In ka je da criterion da kake buƙata ka zo malami, ba malamai ba ne. Qualification da kake buƙata ka zo malami, ba malamai ba ne. Wannan shi ne factin nan. Akwai wasu na nan saboda social media su da malamansu kuma ba zaman lafiya. Me yasa? Domin wani ne matashi, malamin shi na koyar da shi, yana gwada mishi karatu. Amma shi kuma matashin ya zo ya koya yadda ake yin social media, Facebook da sauransu. Yana gan kamar shi ma ya tara jama'an shi, shi kaga daga nan kawai shi ma ya buɗe wani page kawai, shi ya declare kan shi, sunan shi Sheikh kaza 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 Ali kaza.
Bai sayawa bayan Sheikh, shi kara kuma alwana, wani lakabi da yake gwada nan ban tsoro, sai kara kara ciki. Daga nan social media ya ƙwace shi saboda greed, ya bar karatu, ya fito dole shi malami ne. In kai malami ne, wasu mutane suna nan, za ka gan shi ya fito ya zo yana danna karatun wani malami yana yi. In ya danna sai ce nan ganga a malami ya ce kaza, amma ai ibni kaza ya ce kaza, me yasa malami ya faɗi kaza? Ai wannan an dafa ka zo kana ci ne, kai na karatunka, kai mai yi wannan abin ga wani technique ne fa suke duka suke yi wannan abin nan. To me shi fito na yi haka nan, sai ka zata shi kuma malami ne, amma ba malami ba ne. Amma anya da zai biyo makan zai zo da sautin malamin da yake an san malami ne mai ilimi, sai ya zo yana dannawa, in ya danna shi yana magana, in ya danna shi ya yi magana, amma ba malami ba no. Shi wanda ke yi wana ba malami ba ne, amma ya zo maka da sautin malami ko cikin malaman da aka san su, shi ya zo yana yi. Shi ta kama mai kallo, shi kana gan kaman i mutumin ga da wannan babban malami da yake kadawa, inda aka shi kuma ya koshi ya isa, shi ma malami ne. Ka gane? Ka zo ka gan shi ya yi kamar shi kuma wani kura ne, ya zo ya rigima, shi ka yadda kana gan kamar shi kuma ya isa, amma ba malami ba ne. Inda ya isa malami irin wannan elementin da me ya kamata yi? Yanda wancan malamin yake zaunawa awa 1, 2, 3 ya yi bayani, kai ma zo ka zauna awa 1, 2, 3 ka yi bayani, ka karanta ka fassara, ko a karanta maka abin nan ka yi fassaran shi a ji, ba a kare abin ka je ka doko za ka zo ka buga kaza kaza shi ka ce kai kuma shaiki ne. Ƙarya, ƙaryan banza, ba malamai ba ne, ba malamai ba ne. Social media ya sa su wannan kwadayin nan, shi ya sa su wannan kwadayin nan, kamar yadda Sheikh Isa Ali Pantami ya faɗi.
Ita ce wata fitinar da muke ciki, musamman sharrin social media. Kowa zai iya buɗe shafi a Facebook ko a Twitter, sai a hasko shi da kamera. In a karatu ba zai iya sanuwa ba, to sai buɗe chapter zage-zage don a san shi. Saboda in za a shiga duniyar ilimi, a haddan Ƙur'ani babu wanda zai san shi.
Wannan maganan ga Sheikh Isa Ali Pantami, professor, ka faɗi gaskiya. Haka ba malamai ba ne, ba malamai ba ne, kuma sun san su ba malamai ba ne. Inda mutum ya aje magana daidai, ka faɗi gaskiya, ya aje daidai. Wannan maganan da Professor Isa Ali Pantami ya yi, ya faɗi gaskiya ne. Yawa element na ba malamai ba ne. In kana son ka je ka kwanta da hankali ka yi bincike da yawa, duba akwai da daman su yanzu nan da sun buɗe wannan Facebook wato pejin su, sun je kan TikTok sun buɗe, sun je kan ina sun yi kaza. Me suke yi na farko? She su kira mutane suna tambayanka, wai sun ji an ce ana bayar, ana biyan wani kuɗi kan social media nan, da Allah gwada mishi ya shi ma zai samu nashi. Ba malami ba no, amma zai zo doki karatun malamai da suka yi, ya zo yana buga yana musu sharri da kage, yana disrespecting su, je kuma na karɓan kuɗi da shi. Wannan ina hankali ciki? Abin da suke yi kenan. Zai kira ka, ba su da kunya ma, ba su da kunya ba. In dai haka nan ne, je ka yi sana'a ka samu halalinka. Amma ku zo kuna bi wannan an yanzu kuna tambaye kun ji ana biyan wana kuma kuna neman naku, shi yasa gwada muku. To me za ka zo ka yi? Wannan ba sana'a ba ne. Za ka zo ka doki sautin malami, malaman da ake respectin su, ka zo ka zauna, ka kuma ka sa fari-fari, ka sa hula fari, wando fari, ka je ka zauna da wani hula baki ne, ka je ka pretend kamar malami ne, sai ka zo kana danna sautin su, kana surutu, shikenan shi kana leke-leke wai kama baka kuɗi. Shirme. 99.99% ba malamai ba ne. Fact ne wannan. Social media ne sa wasu suke push kansu kansu malamai ne. Malami a musulunci aka ce maka malami, Bari ba ku wani quick example nan kafin mu sallama. Zamanin da, kana ka samu musulmai daga Egypt sun doki kayansu su bi anya za su can daga Baghdad, Iraq, su je su zauna gaban malami su yi karatu. Kana ga ma wani ya tashi daga Iran ya tafi can Madina, za shi ya zauna gaban malami ya yi karatu. Wato inda ya fito nan, inda ya fito nan, ya kamata a gane fa, akwai wanda suka san su ma sun san karatu, amma ba malamai ba ne. Shi yasa suke yi wannan long long journeys now zamanin nan. Inda irin yadda aka fahimce malami zamanin ga, yadda kowa ke zama malami kan social media da TikTok da sauransu da yadda kowa zai doki magana wani malami da ya kawai tashi ce yau shi kuma zama malami. Inda da haka ake auna malami a musulunce, da wannan mutane na ba su wannan tafiya ba, da ba su te ko'ina ba, domin ire-iren sunan suna da yawan gwan sunan. Amma mai shi yana neman ya yi karatu, yana neman ya fahimci karatu, ya samu wannan education nan, shi tafi wurin malami. To kaga wani distance da suke zuwa. Amma yau daga Nigeria in ka tashi, in ka fito gaban gidanka wurin shan shayi, in ka ce da Allah ina neman malamin da zai kaza, yan shan shayin duka koya daga hannun shi, shi ma malami ne. Yan shan kai a ta mai soya kwai wurin shan shayi na, shi ma ya ce maka a gashi aka rama kalla duk wannan cikin malaman guwan. Kaga aikin shi ba malami ba ne, amma kowa daga hannun su ce maka su ma malamai ne. Kana son ka kai dai ka je ka try ka gani. Fito ka ce kana neman Allah, kana neman wani malamai kaman guda huɗu, za ka musu tambaya kai kan wani abu ko kuwa ko wani alkhairin da za ka yi, kana son ka samu bayani yadda ya kamata ka yi shi according to wato maganan da manzo Allah ya fassara na Allah. Kana kare maganan nan, me maganan wanda kake tambayan shi daga shi ya zaɓe kanshi farko, sannan ya ce maka ya kawo maka sauran ukun nan. Ukun kuma da zai kawo gaban ka zai doki wayan shi kuma ya kira su, ya yi maka arrangement duka da shi da abokanan shi yan shan shayin duka sun fito su zo su declare kaman su kuma malamai ne. Sun fito su zo su declare su ce maka su ma malamai ne. Baka bai taking ka wani time ka same wannan, bai taking ka time. To kai da kanka in ka use kwakwalonka da hankalinka, bunga bai baka tsoro haka kawai. Sai ka ci abin na abin wasa ne. Ya kamata ya firgitar da kai. Ka san kaman baka kana tashi kawai kana karɓan fatwa, kana karɓan karatu da ma'anan magana just from kowane ne za a ce maka wai malami ne. Wai malami ne. Wani shi kuma suna auna larabcin da kake ji. In kana ji larabci kai malami ne. Ashe in ka je kasuwan Egypt dukansu malamai ne ke da dukan suna ji larabci wurin nan. Ya za ka yi? Ya za ka yi? Ya za ka yi? Sai sa social media ya zo ya sa wasu yara masu rashin kunya sun zo sun mai da kansu wasu ne malaman. Suna son su doki bakin malaman su rufe, su su kasance su za su yi bayanin da. To ya za ka yi? Ba malamai ba ne kawai. Ba ka ba wani shakyanci kenan. Kai ka zo ka ce kai malami ne, amma kullum ka zo abin da za ka yi kawai ne za ka zo ka buga sautin malami ne, shi kai kana wani surutu ta gefe. Malanta kenan. Ai wannan kowa ya yi. Inda shi ne malami, shi ne abin da 99% suke yi. 99.99% abin da suke yi kenan. Bai zo ya zauna awa 1, 2, 3 shi ya yi karatun shi, bai yi. Shi dai buga maka sautin malam kaza, ga karatun da malam magana shi ya yi. Shi ya ce maka cikin karatun malam kaza ma ga abin da ya faɗi. Ashe malam kaza da kake magana shi na shi yana karatu. To kai abin da zaka zo kai na yaki kiran shi surutu. Surutu ba karatu ba ne.
Ba karatu ba ne. Inda karatu ne, kulle abin nan, topic da malami ya yi bayani da shi nan, tun farko magananka RZ, yi karatu kan shi A to Z. In ka gama, masu hankali sun auna su je su yi bincike magananka nan, maganan Allah ne an sani, in sharri kai kuma an gano. Amma ka zo, "Assalamu alaikum, to na zo kaza, ina gaida mutanen Kano, menene menene, ina gaida mutanen Kaduna, ina menene menene." Shikenan, sha doko maka audio karatu wani malami, sha danna. Shi ka ji malami na karatu, yana karatu, yana karatu, sha sayar da karatun nan. Sai a ce maka, ai wannan karatun ga ranar Juma'a ga da ya wuce malami ya yi wannan karatu. To kai na karatunka? Masu yaudara, masu yaudara, masu neman kuɗi da addini kan wannan hanyar ga kawai she kenan, wai shi ma malami ne. Shi mai yin wannan fa wai shi ma malami ne. Ya hankali zai doki malami ke ga yaudara kake yi? Kuna trick mutane ne, ku pretend ka ku malamai ne. Amma sai ka bi kan wannan kuma, kai kuma ka aje kanka, ka samu wasu mutane wanda ba su dago ba, sai suna duban ka kamar kai kuma malami ne. Har ma ya kai lokacin da in wani malami ya faɗi wani magana ma, shi yara su kai wai kai kuma me ka fahimce cikin magana malamin da? Me ka fahimci? Zo kai karatu. Domin abin da ya sa muka ce ka zo kai karatu, kowanne element ku zo ku karatu na. Ku kuna declare kun ce ku malamai ne. Kuma mun ce muku ku ba malamai ba ne. Yasa in ka isa, akwai maganan da na taba yi wani lokaci. Akwai wani samari wanda yake dokan karatun Dr. Idris Abdulaziz, shi ya zo yana dannawa, shi yana ci mishi mutunci, ya danna shi zage shi, ya danna. Wannan lokaci na gaya muku, shi Dr. Tauhidi na faɗi mishi kan Cable FM, na ce mishi irin wannan elementin nan, an suka kashe wayan shi Dr. Idris, ya sunan shi, karatun shi da suke danna wannan, in suka kashe shi ba su buga ba sati ɗaya, komin su ya bata, don ba ji da su. Magani duka kenan o. Sai na kalubalace su, su yi mu gani. Masu yin nan su dai su bari yin wannan abin nan, su zo suna maganan su, su zo su yi karatun su ba da sautin irin malamai kamar su Dr. Idris da sauransu ba. Su zo su yi wannan abin nan. Da mai shi ya zo ya yi wannan abin nan, ba wanda zai ji da shi. A gani, ka gani ko? Sai yasa su kuma sun san kamar wannan nan ya sa su yunwa. Domin wani ƙananan canji da suke samu suke cin da ya sa sun yunwa, dole ne su ta buga sautin wannan malaman nan. To in suna buga kuma shi suna lankwasa musu magana. Shi suna lankwasa musu magana. Suna lankwasa musu magana. That's what they do. Ya lankwasa magana, she generate wani interest kamar, ai, ka ji abin da wani ya faɗi, amma wani da ya faɗi ba malami ba ne. Ba malami ba ne. To, kafin mu kulle phone lines nan, kamar da na ce muku explain ne kuma mun slash open discussion. Kai da kake saulara, in kana son ka faɗi wani abu ɗaya ko biyu, to ka kira mu kan Cable FM yanzu nan, mun baka dama ka yi magana. Amma a tuna fa, Cable FM ba a kira gaya, ba a zuwa gaya, ba a shigowa gaya. Gonan Fuad Umar ba shiga, sai me, shi an sa takalmin ƙarfe. Shi an sa takalmin ƙarfe. In ba haka ba, kamar da na faɗi, mutum kai tunani o, kai tunani da kyau. Zamanin manya-manyan malaman da aka san su cikin musulunci, wanda sun koshi da ilimi. In mutum ya tashi ya ce da shi wurin malami ya yi karatu, yana zuwa, yana ya bar wato Egypt, ya te can Baghdad, Iraq, ya je wurin nan. Iraq kuma in ka zo ka ce kana neman malaman musulunci, ka zo ka ganda mutane wurin nan hundreds of thousands, 1 million, amma cikin su an ce maka malaman musulunci nan da aka san su wurin nan su guda biyu ko uku ne ko huɗu, a gwada maka inda suke, kuma malaman kuma sun san junansu. Ka zauna wurin su kai karatu, su koyar da kai, ka fahimce, ka koma inda kake za ka je ka karantar.
Amma in ka zo Najeriya yau ka ce kana neman malami, wurin shan shayin nan kowa malami ne. How? Wurin shan shayin kowa malami ne, kowa ya daga hannu shi malami ne. Mai soya kwai wai malami ne, mai wanke kwanun da ake ci abinci ciki wai malami ne. Kaga mai share wurin wai shi malami ne. Kana ga wani na tafiya kawai shi mai jan cewa na neman malaman da za a zo su yi shi mai ce ya shi ma wani ne. Kowa claim, kowa na claim. Wata ma tana gefen nan tana sayar da Indomie, she ta ce ita kuma malama ne, amma an ce wai malaman su mata ba su kaza kaza, amma ita mata declare. Kowa na declare shi malami ne, kowa. Shi yasa sun bari yanzu ga malaman nan na gaske su 1% ne, wani lokacin kuma 0.99% ne ko 0.000 kama ko 89 bayan na percent. Ba su da yawa, ba su da yawa. Shi yasa abin yana da pathetic. Mutum ka zo kan social media kana ga wasu suna kara kara wai su zo duba wani na nan kuma ya zo da strategy, wai tun da an ce kamar suka zo suna zage-zage, shi yi maka kaman shi zai nemi malamin da yake an san malami ne, an san baban ya malantu. In mai shi na shiri yana program, sai mai shi ya kira. To in ya kira zai zo da sunan almajiri, amma she a same shi da malamin suna magana yana mishi tambaya. Daga wannan lokacin she danna record, zai doki sautin malamin da aka san shi, wanda yake malami ne ya malantu, zai doki sautin shi da malami yana mishi tambaya, ya mishi addu'a ko aka rama kalla na gode. To yanzu shi kuma ya samu hanyar da zai buɗe ya fito da kanshi ya declare shi ma malami ne. Washe gari jibi shi ya buɗe Facebook page shi, ya buɗe TikTok, ya buɗe YouTube, shi ya fito wai ya zo yi wannan malamin na raddi. Wanda ka doki sautin shi ka mishi addu'a mawo. Amma yau ai malam kaza ya ce kaza kaza da yi wannan magana, ai yana kan Cable FM, na kira shi na mishi tambaya ga abin da ya faɗi, shi danna. In ya danna ce ana so yi mishi tambaya kaza, amma sai suka hana ni. To da ya ji magana, to jama'a ga abin da zan gaya muku yau, shi fara surutu. Daga nan shi kenan, shi kuma ya bayyano da kanshi kenan, ya nuna ma duniya shi ma malami ne. Shi doki bayan ya kare surutu, shi cire inda shi da malamin ke magana, ya manda hoton shi, ya manda hoton malamin, shi yada. Nan kawai da wannan strategy shi ma ya wa dole ne shi ma zama malami, domin ya zo ya tattaunawa da wani malami, malamin da bai da girman kai, yana bar kowa yi magana da shi. Shi wani kuma masu ci da addini su doki wannan strategy su kuma su paint su malamai ne. That's what they do. Kiran da ke kan line, salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum. Ba mu jin ka, muna alama ko da alama kana nan kan line, ka yi magana ko ki yi magana, domin mun gan hoton namiji ne, amma kun san wasu suna su doki hoton matan su rubuta sa su yi kaman mata ne, amma dai maza ne. Su ma su bar wannan wasannin nan, su bari. Wani lokaci wani da ya kira line Cable FM, line ya busy, ya busy, ya busy, sai ya je ya doki hoton wata bauyan Allah, ga ta nan, wato tana ga ta nan tana haske, tana zuwan gashe, doki hoton sai sa she canja sunan nan, wai ya kana an dogo kiran shi. A ganta ta yi shiri ni ta ga ta nan wani professional appearance. Ta yi ta hoton nan wai zai yaudare mu da shi ke. Na ce mun kamo ka, ba haka ake yi ba. Mun kamo ka, za ka zo ka yi magana, ka kira kada kanka ka zo ka yi magana. In ba doki kiranka ba, network ya busy ne. In aka doki kiranka kuma, go ahead ka yi maganan ka straight. Maza da mata, kowane welcome. Yanzu dai ba shakka kowa fahimci maganan ga. 99% da suke kare kare su malamai ne, ba malamai ba ne, ba malamai ba ne. A inda wannan malamai ne, mu duka malamai ne.
Mu duka malamai ne, domin dai malami za ka zama malami domin ka zo da sautin wani malami, karatun da ya yi, sai ka zo ka danna, sai ka yi surutu, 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 ka yi wani larabci ɗaya biyu, wani ta'ali, wani kaza, wani aba haba. Inda wannan na kowa yi, kowa ya yi. Inda shi ne kowa ya yi. Yanzu haka da in ka doki fassarar malami a Nigeria, example, akwai wani na ya yi karatun allo. Misali, ya yi karatun allo, an gwada mishi yadda ake rubuta Kur'ani kan allo. To in ka bashi taddawa da allon nan, ya yi rubuta maka ayoyin nan duka kan allon. Amma ce mishi ya zo ya fassara, yi bayani kan shi, bai yawa. Amma da wani ya gan shi ya riƙa allon nan da taddawa yana haka haka, shi kuma malami ne. Shi kuma ana sa shi cikin malamai Najeriya kenan. Amma ba malami ba ne, ba malami ba ne. Amma da an gan shi, ko da balle ya kasance wani dattijo ne, ya wani manyan takadan, yana sa wato taddawan nan, yana wani rubutu-rubutu kan wani takarda ko kan wani allo, shi kenan, shi kuma ana sa shi cikin malami. To ba aka ke yi ba, ka kake zama malami ba. Domin abin da yake yi da ake kiran shi malamin nan, na ya doki taddawa na ya rubuta Kur'ani kan allon nan, shi a ga yana ya ka ce malami ne. Wannan abin nan in ka doki ka ba wanda yake ba musulmi ba ne, in ka ba shi Kur'ani nan, gashi nan ga yanda lyrics yake, ya rubuta maka shi, kila ma ya fi writing shi ya fi na musulmin na man shawa, ya rubuta the same thing. To shi wanda yake misali ba musulmi ba da yake rubuta wannan abin kuma kan allo nice and neat, ya za ka kira shi? In dai kana kira wanda ke yi, musulmin da ke yi wannan, kana kiran shi malami. Wanda ke yin ga mutumin Indiya ne, amma ya rubuta maka ci nice and neat, shi ma malamin musulunci ne? Ba malami ba ne. To haka ma wancan ba malami ba ne. In ka je kan internet kana son ka sayi irin karatu da aka rubuta kan wani zobe ko kan wani plate, Ayatul Kursi da sauransu nan, 99.999% wannan karatun nan ba musulmai ke rubutawa ba, mutanen China suke rubutawa su sayar. Mutanen China su suke rubuta wannan abin nan, su zo da shi suna sayarwa arha. Musulman kuma su je su sai su zuba cikin shagoginsu, su ma suna sayarwa. Amma musulmai, to yanzu wanda suka produce wannan, suka zauna suka yi wannan template na rubutun nan, su ma inda Nigeria na ce malamai ne, an ce malamai ne. Shi yasa common sense wato process ya nuna maka kaman 99% su ba malamai ba ne. That's just a fact. Domin criterion da ake doka a ce wani malamin na, kowa ya zama malami kenan. Kowa ya zama malami. In ka shiga cikin wasu masallatayya, kaga an rubuta larabci masu kyau ban sha'awa, wani artwork ne da ake sa shi kan wall nan right below the ceiling, shi a yi shi surround masallacin da shi. Je ka duba inda aka saye su na za a kawo maka su daga China, su suka fi sayarwa fi kowa. Ba musulma ba ne, su suke rubuta wannan abin su printing shi suna sayarwa. Amma shi mu so mu zo mu aje ta wannan mutanen nan. Inda daga Najeriya ka zo ka ga wani tsoho ya riƙe paint yana hakan ga, yana hakan ga, yana hakan ga, an ce maka babban waliyi ne, babban malami ne, don an gana yi wannan abin nan. Amma gashi nan mutane Indiya na yi. Su yi Indiya nan kuma kwararru ne cikin wannan abin da ya zo a rubuta maka larabci na a wato a doki ayan Kur'ani a rubuta shi na style, a yi shi very unique style, a sayar kan zani, kan wani wanga. Su yi Indiya sun yi yin sosai, amma wanda suka kware yi da yawansu mutane Hindu ne. Idan ka zo ka tadda shi yana rubuta wannan abin nan, ka ce me yake rubutawa? Aka ce maka Kur'ani yake rubuta wannan. To kaga inda Nigeria ne an ce maka malami ne. Ashe nan malaman nan ba su da common. Amma social media wasu sun zo sun push kan suna ce su malamai ne, ba malamai ba ne. Ba malamai ba ne.
From indication, to mun doki kiran ga wani kuma nan. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wai connecting, bi ma'ana mai shi na kan line kenan. To yana da akwai ya look obvious kaman akwai matsalar network da ke damun wasu, ko I don't know, wani lokacin ba ɓangaren su ba ne, in between ne. Isa ban son blame su for wannan abin nan. Amma wani rubutu-rubutu dai na shi ka kira, ana kira wannan ne, ba wani rubutu da ba wasu da suke ba mazaje ba ne kuma ba mata ba ne, ba su da ƙarfi. Domin akwai mazajen da suke da ƙarfi, akwai matan da suke da ƙarfi. Su suna da bold, suna da bold, su yi maka magana, su gaya maka straight up ga opinion su, ga abin da suka fahimci, ba su wani boyewa, ji suna maka wani fishy fishy writing kan wani WhatsApp or whatever. Suna magana ne straight up, gashi nan. Irin wannan mutane suna burge ni. Ga macen da ke da bold, ba tana da independent, tana da strong. Namiji da ke da bold, yana da independent, yana da strong, yana ya process abu, ya pinpoint abin nan black and white, ya make decision. Ina appreciate wannan element da ina so, you know, they just, ina so wannan uniqueness nan. Mun dawo mu zo mu ci gaba da wannan maganan ga. Amma wannan gaskiya dai mun faɗi, kuma duk mai son gaskiya ya san wannan magana gaskiya ne. Wanda zai ki wannan magana to yana cikin wannan mutanen da wanda yake suna push kansu su ce su malamai ne. Ba malamai ba ne, naramai ne, naramai. In Ghana kuma suke to ana kiransu sidimai. In Europe suke yi, Europe ana kiransu Euromai. In suna gari wannan gari ƙasashen Faransa, Faransa wannan sefamai. In suna America kuma ne, which is yana difficult, dolamai. Ga su nan suna wurin naka nan. Mutane United Kingdom suna cin pounds, pound da mai. Ka gansu. Amma dukansu inda suka gamu duka suna kafa kungiyansu. Wannan kungiyan nan kuma na bashi suna, ana kiransu yan Narakatiya in suna Nigeria. In Ghana kuma ne Sidikatiya da Dolakatiya, Eurokatiya da kuma Pandakatiya. To yan Narakatiyan nan su suka fi asari, domin kun san population mu Nigeria ana da yawa. Sai yan Narakatiyan nan su ji tsoron Allah, su bar wannan abin da suke na. In malami ne kai, gaskiya kai malami ne, neme sana'a kana yi, ka rufe ma kanka asiri, ka rufe ma iyalinka asiri, ka kiyaye mutuncinka. Amma in ba ka yi, ka gan kullum an same ka, ka zo kana zagin malamai, ka danna audio su, ka yi shari domin ka karɓi wani kuɗi kaɗan, kai maka je ka ci wani abinci da shi. Amma kai ba ka zuwa ka zauna from A to Z a gan ka yi karatu ka aje, kamar yadda malamin da ka zo ka zauna ka ce za ka daddanna audio shi kana zagin shi, kamar yadda yake yi, kai ina naka, ina naku? To kaga wanda ke yi wannan abin da komin farin rigan da zai sa, ƙarya ne, ba malami ba ne. Kai in za ka duba farin riga ka zata wani malami ne. Na kawo maka hoto na wasu mutane Hindu suna sa riga fari-fari kas, ba malamai ba ne, ba malamai ba ne. Shi sa kai ka bari wannan abin ya deceive ka. Haka kuma wannan maganar da aka yi masu riƙa tasba, da wasu suka doki tasba suka mai da shi kamar symbol na musulunci ne. Akwai wanda zai riƙa tasba ya yi kama da na musulunci nan, amma ka gan shi babban mai bautan turu ne, Hindu ne ko Buddhist ne, shi kuma addinin shi kenan. Ko da yake addinin musulunci ana respect kowane addini, ya kamata ka respect wannan, dole ne. Haka kuma musulmin da ka gan shi ya ce bai respect addini wani, to ka gani gurgun musulmi ne shi kuma, domin dole ne ka respect addinin nan, ka respect inda mai shi ke bauta, ka respect, ka respect. Duba, bari in baku wani final example. Cikin ƙasar mu American ga, an ka fito musamman unguwa, in ka ce kana neman wani pastor wanda za ka mishi wani tambaya, tsakanina da Allah, mutanen Christians za su nuna maka Wani few individuals da suka sani, su ce shi ne pastor da suka sani, shi kuma ya san wani colleague shi, ka gansu. Amma me wanda ka tambaye shi kana neman wani pastor da shi kuma ya san addinin shi, ya san Bible, ya san addinin shi, amma ka ce mishi kana neman wani pastor wanda shi ya abin da ya fahimce kenan, wanda yake ya koya abin, ya san abin, ya koshi, yana da wannan authority ya yi magana based on knowledge, shi nuna maka wani. Amma mu ba mu yi hakan nan. Da ka ce kana neman wani malami, ballen ka ce wai za a ba su wani kuɗi, ka ga wasu almajirai suna kwana wurin nan da yawa, kowa tashi da daga hannu ce shi ma malami ne. Kowa tashi, ka ga almajiran da suke kwana nan, ka ce wai ana neman malamin gwanga duka, za a ba kowa naira dubu dari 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 dari. Kowa tashi ne ce a shi ma malami ne, kowa tashi, ba gaskiya. Amma ga su yadda su suke yi, za su gwada maka inda malaman su suke, inda pastors su suke, ka je ka meeting su, ka yi musu tambaya, su explain maka abubuwa. Amma mu kana tambaya kawai, kowane ke present kawai shi malami ne, kowanne ke wurin nan mai sadda koko kusa da kai wai malami ne, wai malami ne. Na taba tambaya haka nan, na neman wani pastor zan mishi tambayoyi, an gwada mini wani guda, na tafi muka zauna muka have a discussion, discussion mai kyau. Amma wanda ya nuna mini wannan pastor ne, shi mai shin shi ya san addinin shi kuma, amma ya nuna mini wanda yake shi pastor ne. Amma kaga Najeriya, ka ci kana neman malami, kowan duba da wani na da ya ce shi malami ne kawai, farko abin da zai yi da ki hullan shi sa domin ya baka wannan picture nan. Farko ya ce shi malami ne, shi sai dibe hullan kawai sa ka shi zauna hakan ga. In ya sauna hadisi ɗaya biyu ne, shi zuba maka, balle irin hadisai masu ban tsoro, bi ma larabci mai nauyin nan wanda aka fada ina da ban tsoro, da ka ji sai ka gani cikin ka girgiza. To me shi ya samu wannan hadisi ɗaya biyu, in ya sake maka shi ya nemo larabci irin na kasuwan nan kuma ɗaya biyu ya zuba maka, sai ka rikice, kana kaman kai, ilimi na da daɗi. Wani ilimi? Shirme ya maka nan, yaudara yi maka nan, ya zuba kasa cikin idanunka, kai kuma kana ga malami ne. Ya yaudare ka, zai mix maka wannan abin nan ne. Shi ilimi na da daɗi yau, menene menene, baka ji maganin da yi ba. In ka ce mishi me yayi, shi wanda bai da karatun kuma da ya ji wannan mutum ya yaudare shi, shi ce a kai dai bari in tura maka WhatsApp ka yana na kunne, bari in tura, a kai dai ba kai dai ga mini me ya faɗi, a kai dai ina son kai dai ka ji. Do ya sa abin da aka faɗi na shi da kanshi bai fahimta ba, shirme ne. Da ya turo maka abin ka ji kuma sai ka ce kai, ai wannan ba wani abu ba ne. In ka tambaye shi, shin abin da ya faɗi kai baka taba sani ba? A na sani mana. To ya ka maka jikin ka girgiza kake ta tutuma kamar wani sabon abu. Shirme na ke nau, dan ba kai bold ba an beating ka da shi. Sai sa malaman nan da aka san su malamai ne, sun yi karatu, sun tattara ilimi, sun fahimci karatun nan. A respectin su, a bari suna karatunsu, in suna da tambayoyi kuma kana musu tambayoyi. Kari wannan mutanen da suka doki wato sautin malami za su danna sai su yi magana, su danna sai su yi magana, amma shi bai karatu wani kuma. Wannan ba malamai ba ne. Duk wanda ka yana yi wannan abin na kan Facebook da YouTube yana neman kuɗi ne. Wani coins coins da ake bayar wannan shi yake nema, shi yana samun wani. Shi ne kawai. A ba wai ya zo zance ya yi ma musulunci wani aiki ba ne, karya ne. Wannan karya ne, karya ne. Sun san ni Fuad Umar, na san kamar karya suke, sun sani. Su je su nemi sana'a su yi, su bar wannan shirmin nan. Su je su nemi sana'a su yi me su yi, su bar me wannan shirmin nan. In ba haka ba, in ba haka ba, to website mu na Qibla FM shine www.kiblafm.com. Suna na Fuad Umar. Ba da jima ba mun dawo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Until then, na ce muku salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.